Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masu sharar da ke karamar hukumar Dala sun shigo da korafi akan haƙƙinsu da aka riƙe na kusan watanni 6, kuma gashi sun ce kullum fa sai sun fita sharar nan. An gano wani mutum da ya ƙware wajen kwaikwayon mabarata da yake samun naira miliyan 15 da wannan harka a duk wata. Muna tafa da sharhi akan ƙudurin baiwa ɗaliban ƙasar nan na manyan makarantu rancen kuɗi a shekarar nan da muke ciki da shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu. Sai kuma nasihan mu a minti 1 daga bakin Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Yau shirin namu zai faro ne da sharhi akan ƙudiri na baiwa ɗaliban Najeriya na manyan makarantu rancen kuɗi na shekarar 2024 domin yin karatu ya zama doka. Bayan da a ranar Laraba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba masa hannu, sai dai akwai wasu dokoki da ya kamata mutane su sani akan wannan ƙuduri ma tun a farko, wanda suka haɗar da cewa za a kafa asusu na musamman wanda zai kula da bayar da rancen ga ɗaliban da suka cancanta. Sannan kuma ɗalibai za su iya karɓar rancen domin biyan duk wani nau'in kuɗaɗen makaranta ko kuma kuɗaɗen kula da kai a yayin karatun nasu a manyan makarantu da suka haɗar da na koyon sana'o'i. Sannan kuma saɓanin a tsohuwar doka, babu buƙatar samar da wasu mutane da za su tsaya wa ɗalibi kafin ya cancanci karɓar rancen. A dokar 2023 dai sai ɗalibi ya gabatar da mutum biyu da suka haɗar da ma'aikacin gwamnatin tarayya mai mataki na 12 ko sama da kuma lauya wanda ya kwashe shekaru 10 yana aiki. Asusun ba zai fara batun ɗalibi ya biya bashin da aka bashi ba har sai bayan shekaru 2 da kammala yi wa ƙasa hidima. Duka cikin waɗannan jerin abubuwa akwai cewa wanda ya ci gajiyar yana da damar gamsar da asusun cewa ba shi da kuɗin biyan bashin kasancewar bai fara aiki ba kuma babu abin da yake shiga aljihunsa. Waɗannan dai kaɗan daga cikinsu ne. Sai dai ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Bello Basi Fage ya bayyana mana shin wannan abu zai ma haifar da ɗa mai ido ko kuwa.
Idan kika kalli dokoki da tsare-tsaren da suke ƙarƙashin wannan tsari na ba da bashi, za ki ga cewa abu ne mawuyaci ɗan talaka ya iya cika shi. Kuma mataki ne da ake zargin ita kanta gwamnatin tarayya take yunƙurin ɗauka na sauke ɗawainiyarta da ya shafi ɗaukar nauyin karatun jami'a gabaki ɗaya ta turo shi akan al'umma. Waɗansu irin tsare-tsare ne wanda aka je aka kwaikwayo a waɗansu ƙasashe waɗanda suka ci gaba. Halin da ake ciki a Najeriya, za ki ga waɗansu shekara 10, shekara 20 sun gama karatu amma ba su da aikin yi. To da wane kuɗin za su iya biya?
Ya kuma bayyana cewa akwai wasu ɗan kwaskwarima ma da ya kamata a ce an yi wa wannan ƙuduri. To Allah ya sa mu dace, ya sa kuma a amfana. Yanzu kuma sai wasu masu shara da ke karamar hukumar Dala da suka shigo suke neman haƙƙinsu, sun ce tun da aka ba su haƙƙinsu na wata 2 har yau shiru ba ƙara ba su komai ba, kuma har yau sun ce ba su tsaya da wannan aiki na shara ba. Amma an riƙe musu kuɗi an hana su kusan na wata 6, shi yasa suke neman gwamnati ta shigo cikin lamarin nasu kamar yadda suka zo a ƙungiyance.
Mun zo muna neman hakkinmu na shara na wata 6. Mai girma gwamna a taimaka mana saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda aka ba mu na wata 2, wata 6 muke bi, amma har yanzu sa ake mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, amma har yau haƙurin ma gashi nan ne dai. An ce mu yi haƙuri kafin azumi za a ba mu kuɗin mu. Yau gashi muna 26 ga watan Ramadan.
Yanzu ma wahala ce ta taso mu, babu yanda za mu da 'yan marayun mu da ranar nan muka fito, a tausaya mana dan Allah.
Kan haka ne kuma ya sa muka tuntuɓi daraktan mulki da gudanarwa na hukumar Yahya Sani Abbas, inda ya ce su dai ba su san da wannan matsalar ba. To, za mu ci gaba da bibiya mu ji inda gizo yake saƙa. Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na nasiha cikin minti 1 tare da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda kamfanin Sufi Mat da Sufaye suka ɗauki nauyin kawo muku. Malama bismillah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya fita ko ya bar abin da bai shafe shi ba.
Lallai idan muka yi dubi zuwa ga rayuwar mu ta yanzu, za mu ga yadda mutane da dama suke fadawa kace-kace cikin shiga abin da ba su sani ba, abin da kwata-kwata ba su da wani amfani da za su samu a ciki illa dako da za su iya mawa kansu na keta haƙƙi da alfarmomin 'yan uwansu musulmi akan abubuwan da ko dai ba su san haƙiƙanin shi ba, ko kuma ko da sun san haƙiƙanin to ba su da dama bisa iyakoki na addini na keta alfarmar 'yan uwansu. Da haka 'yan uwa, mu yi mawa kanmu linzami akan tsayawa a kaɗai abin da ya shafi mu a rayuwa domin gudun ɗaukar wa kanmu dako wanda zai zame mana wahala a ranar gobe kiyama.
To Allah ya saka da alkhairi, ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. A jiya ne 4 ga watan 4 na shekarar 2024 a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a wadda aka fi sani da suna CAS Kano, tsofaffin ɗalibanta na shekarar 2002 suka yi taro a karo na farko na baiwa marayu tallafin rage raɗaɗi. Marayun dai 'ya'yan abokan karatu ne da suka yi IJMB tare a shekarar 2002 wanda Allah ya yi wa iyayen nasu rasuwa. An tallafa wa yara 31, kowanne ya rabauta da naira 50,000 50,000 domin tallafar marayun wajen rage musu raɗaɗi. Taron ya samu halartar shugaban makaranta Dr. Sunusi Yakub Ahmad da jagororin hukumar makarantar da kuma shugabancin ƙungiyar. Yaran da suka rabauta da tallafin sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Sunana Fa'iz Aliyu. Mun gode da abin da aka mana, Allah ya saka da alheri. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, su kuma wanda suke raye, Allah ya sa mu cika da imani.
Shi ma shugaban ƙungiyar ya bayyana makasudin da ya sa suka kafa wannan ƙungiyar.
Mun yi wannan taron ne duba da cikin waɗanda muka gama IJMB tare a shekara ta 2002 akwai waɗanda muka rasa kuma suka bar mana marayu. Mun duba kuma mun ga cewa wannan gaba ce da ake shirin shiga bikin sallah, shine su waɗanda muka gama IJMB ɗin tare suka harhaɗa kuɗi domin mu zo mu ba da waɗannan kuɗaɗe a matsayin tallafi ga waɗannan marayu namu.
To Allah ya bada lada. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan ma dai wani matashi ne mai suna Nasiru Ibrahim daga Maiduguri da Allah ya bashi basira na ƙere-ƙere, inda a yanzu ma ya samu nasarar ƙera mota ta hawa wacce kuma take tafiya, ba wai wacce zaka kalla kawai ka ajiye ta ba, babu amfani. Wannan mota idan ka shiga ka zuba fetur ɗinka zaka je duk inda kake so. Wannan matashi ya ce da ita ma ya taho tun daga Maiduguri har nan Kano domin ya kawo wa gwamnan jihar Kano kyauta saboda shi ma ya amfana, tunda shi ma dai wannan matashi ya ce ɗan asalin jihar Kano ne, shi yasa da ya ƙera ta sai ya ga gwara ya kai wa gwamnansa. Gashi kuma daman ya ce motar ba ta shan mai.
Da wannan mota na kira ta ne da sunan mai girma gwamna dama akan ka masa kyautarta.
Me yasa ka yi tunanin ka ƙera ta ka kawo mai?
Eh, ni ɗan jihar nan ne, dan a jihar nan aka haife ni, amma na girma a Maiduguri. Shi na ga tunda na yi abu kamar wannan saboda kishin jiha na ce to bari in ɗauko in kawo mai girma gwamna na.
Dama ka iya ƙera mota ne?
A wannan ce ta farko.
To da me da me zan ce ka haɗa ka yi ƙera wannan mota?
Eh, wannan mota dai gaba ɗayanta ƙarafuna ne daban-daban na haɗa ta. Dai daga kan firem nata zuwa kan bodin gaba ɗayansa. Sai dai inji ne na adaidaita. Tun daga Maiduguri ne da.
Kana burin ka ci gaba da ƙera mota tun da ka yi wannan a farko?
A ina da burin wannan sosai, don akwai wacce ma nake kan yi tukuna na barta na taho, amma ita Hilux ce.
To, masu ƙorafi akan cewa fetur ya yi tsada, kun ga an fara samun sauƙi kenan. Allah dai ya ƙara hazaƙa. A nan kuma an gano wani mutum da ya ƙware wajen kwaikwayon mabarata da yake samun naira miliyan 15 da wannan harka a duk wata. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa tana da ci gaban labarin wannan attajiri ɗan kwaikwayon.
A cikin shekaru 12 da suka gabata, wani ƙwararren ɗan wasan kwaikwayo a ƙasar China mai suna Liu Jingang ya kasance yana rayuwa ta hanyar kwaikwayon wani matalaucin mabaraci a wani waje mai ban sha'awa tare da barar kuɗi da abinci daga hannun 'yan ƙasar. Liu ƙwararren mai wasan kwaikwayo ne wanda ya shafe shekaru 12 yana taka rawar mabarata a filin wasan kwaikwayo na wani lambu a ƙasar China. An ba da rahoton cewa ƙwararren ɗan wasan kwaikwayon yana samun dalar Amurka 9,730, kimanin naira miliyan 15,512,928.20 a kowane wata, tare da samun abinci.
Liu ya ce ya zaɓi wannan hanyar sana'ar da ba a saba gani ba saboda kawai yana son yin wasan kwaikwayo, kuma hakan ya ba shi damar yin hakan ba tare da ya duba wata manufa ba. Da farko dai iyalinsa ba su goyi bayansa ba, amma daga bisani suka lamunta bayan da suka ga cewa yana samun kuɗi sosai a kowane wata, sai kuma suka samu nutsuwa. Tufafinsa na barkwanci na nuna ɓacin rai a fuskarsa. Yanayin roƙon da yake yi sun sauya kamanninsa, da hakan ke sa mutane su ciro kuɗi don su taimaka masa.
To ai dama Hausawa na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Yanzu kuma sai mu je ga fannin nan namu na ado da kwalliya tare da Malam Kabiru Abdullahi Umar.
Na daga cikin ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukarwa da bayinsa, irin ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore a cikin tekuna da koguna, musamman nama lafiyayye wanda yake cikin wato wannan teku. A ɓangare guda kuma, a cikin wannan kogin sai Allah Subhanahu wa Ta'ala yi bayani game da kayan ado wanda suke fitowa daga cikin wannan kogi, kama daga jauhari, murjani da kuma gwalagwalai wanda ake samo su a cikin ruwa. Wannan aya tana nuna mana banda muhimmancin da ruwa yake da shi na samar da nama, ashe akwai abin da ya shafi kayayyaki na ado da kwalliya wanda ake samu a cikin wato ainihin wannan kogi.
To madalla. Yanzu kuma sai tallafin BUA, wadda take ci gaba da tallafawa mabukata da kuma wasu ƙungiyoyi da ke jagorantar mabukata da marayu. Bari dai na barku da wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya kawo mana rahoton waɗanda suka amfana.
Gidauniyar dai ta ci gaba tallafawa marayu da mabukata ta hannun ƙungiyoyi da ke jagorantar su, inda ta bai ƙungiyar matan Arewa wadda Hajiya Umi Tanko ya kasa ke jagoranta. Bayan karɓar kayayyakin domin tallafa mabukatan, ta bayyana farin cikin su da yadda suke samun tallafin domin raba mabukatan.
Shi dai wannan tagomashi gaskiya BUA ba abin da za a ce masa sai dai Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma gashi bana ma abin ya ta'azzara, ya zama mai bayarwa da yanzu shi ake bawa. To duka dai a cikin godiya Allah muke tunda ya bamu rai ya bamu lafiya.
Ita ma tsohuwar kwamishinar mata kuma tsohuwar shugabar Hizba ɓangaren mata, Malama Zara Umar, da ke jagoranta wata ƙungiyar tallafawa mabukata da marayu da masu buƙata ta musamman, ta bayyana farin cikin su da yadda duk shekara gidauniyar BUA ke tunawa da su, take kuma ba su tallafin da suke rabawa jama'a.
Muna godiya ga wannan foundation na BUA, waɗannan bayan Allah yadda suke taimakawa al'umma a jihar Kano, Allah ya biya su. Ita kuma Anta Afiya, irin ƙoƙarin da take na ƙwaƙulo ire-irenmu da ƙwaƙulo miskinai ta lungu da saƙo, ta tabbata wannan al'amari ya je hannun miskinai, Allah ya biya ta ya saka mata da alkhairi.
To Allah ya bada lada ya ci gaba da ba mu irin ku a ƙasar nan. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani ɗan ƙanƙanin yaro jinjiri ɗan kimanin watanni 8 wanda za a yi wa aiki a ka. Ruwa ne yake taruwa akan wannan jinjiri. Mai sauraro, idan ka ga wannan yaro sai ka tausaya masa ko ka zubar da hawaye, domin kuwa a yanzu haka kan wannan ɗan ƙaramin jinjiri ya girma ya yi ƙato sosai, kuma likitoci sun ce tarin ruwa ne a cikin kan wannan yaro, gashi idanuwan shi su ma duk sun fiffito waje. Mahaifiyar shi ta shigo tana neman taimako. Za a yi wa yaron aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano akan kuɗi naira 300,000, da fatan jama'a za a tausaya wa wannan yaro. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Ibrahim Awwal da ke neman kuɗin makaranta naira 88,121, da fatan shi ma za a taimaka.
7 AM Agent Bank masu samar muku da ingantaccen POS sun fara bananzar raba POS kyauta wanda suke bayar da shi ga 'yan kasuwa da masu sana'ar POS. Haka zalika za su iya buɗe muku saving account, current account da corporate account da baku ATM kyauta, sannan su kawo muku shi har inda kuke. Za ku iya ziyartar ofishinsu da ke Kurawa kusa da masallacin gidan sarki, ko ku tuntuɓe su a wannan lambar 07061421244.
Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Amina Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.